Ita zakka, ita sadaka, ita kyauta ba a karɓanta sai fa idan an yi ta daga asali mai tsarki. Duk wata ibada ta dukiya da ka yi ta wanda asalinta babu tsarki, wannan ibadar Allah baya karɓa. Wannan shi yasa aya ta suratul ma'ida ta fito da maganar a fili, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi fa Allah kawai yana karɓa ne wajen masu kiyaye shi. Idan aka ce masu kiyaye shi, ta wajen addu'a, ta wajen ibada, duk abin da kake inda kana son Allah ne zai karɓa, to fa ka kiyaye shi. Kaga a samu attaqwa. Kuma akan haka manzo Allah ya ba da labari cikin wannan hadisi na Abu Huraira, yana ce masahabbai inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Shi Allah mai tsarki ne, bai karɓan wani abu sai mai tsarki. Kun ga wannan shi ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa a wannan ayar. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Manzon Allah ya mana wato ya ciro wani ilimi daga alqur'ani yake karantar da mu. Wallahi babu wanda ya fi mu, babu wanda ya kai annabi sanin alqur'ani, saboda shi ya zo da littafi, kuma Allah da kansa ya karantar da shi ilimin alqur'ani. Allah da kansa ya karantar da shi. Wani ilimin ma kai tsaye ake saukar da shi zuwa ga zuciyar manzon Allah. Fassaran maimakon mala'ika Jibril ya zo ya fassara wa annabi, dan yana faruwa, amma direct wani lokaci Allah yake saukar da fassara zuwa ga zuciyar manzon Allah. Shine fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Bayanin alqur'ani aiki ne da Allah ya ɗauka. Sai manzon Allah ya ce in ka dubi suratul mu'minun, Allah ya yi umarni ga manzanni ya ce musu ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, ku ci mai daga mai tsarki, abincinku ya zamanto mai tsarki ne, wa'malu salihan, kuma ku yi ayyuka na ƙwarai. To in ka koma suratul baqara aya ta 172, nan ma Allah ya umarni ga muminai ba manzannin ba, wato mabiyan manzanni. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku da suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkakan abin da muka arzuta ku da su. Idan zaka ci abinci, ka ci mai tsarki. Washkuru lillahi, kuma ku yi godiya ga Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun zama shine kuke bauta ma. To ku kiyaye wannan ka'ida, ka riƙa duba me ke shiga cikinka, ka tabbata halal ne kawai. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam, cewar Abu Huraira, zakarar rajula, manzo Allah ya ba da labarin wani misali na wani mutum. Annabi ya ce yutilu safara, mutumin yayi doguwar tafiya, ash'afa, sumansa babu tsifa, akbara, ga kura ko ina. Da kaga mutumin kaga alamar matafi. Domin idan tafiya ta yi tafiya, mutum baya ma tsefe kansa, baka da wannan lokaci. Idan tafiya ta yi tafiya, in kaga mutum za ka gan shi ya zama kura ta lulluɓe shi ta ko ina. Ya mutu ya daihi ila sama, ya miƙa hannuwansa zuwa sama. Idan aka ce an miƙa hannu zuwa sama, addu'a ake. Wannan hadisi yana cikin hujjoji da suke tabbatar da babu laifi ka ɗaga hannuwanka zuwa sama idan za ka yi addu'a. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Ya rabbi, ya rabbi, mutum yana ci cewa ya Allah, ya Allah, ka bani, ya Allah, ka bani. Wanda misalin da malamai suke, annabi ya bayar ne da mutumin da ya tafiya zuwa aikin hajji, saboda ita ce doguwar tafiya a karantar musulunci. Ka tashi daga ƙasar ka je aikin hajji. Idan aka tafi aikin hajji, lokacin da aka je Arfa, ka dubi jama'a, za ka ga sun dace da wannan siffar da manzon Allah ya faɗa. Ka ga mutum kansa babu tsifa, ka ga mutum ya yi ƙura. Za ka ga mutum wanda a ƙasar ku babban mutum ne, amma idan an sako Arfa, in ka gan shi sai ka yi mamaki, ya yi dukun dukun. Saboda me? Saboda ibada. Wahalar tafiya da aka yi tsakanin Mina, Arfa, Arfa, Muzdalifa, Muzdalifa, wurin jifa, sannan a tafi tsawafi. In mutum ya jera wannan aiki, in ka gan shi zaka ga ya dace da wannan sifar da annabi ya faɗa cikin wannan hadisi. To kaga an yi tafiya mai albarka, an yi tafiya ta ibada, tafiya ta aikin haji, tafiya da ake fatan idan ka roƙa Allah zai baka. Gashi ya daga hannuwa a filin Arfa yana ya Allah, ya Allah, ka bani. Amma sai annabi ya ce wa mat'amuhu haram, abincinsa a Najeriya fa daga haram ya tara, wa masharabuhu haram, duk abin da ake sha a gidansa a Najeriya daga haram, Wa malbasuhu haramin, tufafin ma da ake sawa daga shi zuwa ga matansa da 'ya'yansa duk haram. Wa guzziya bil harami, ta yiwu ma an rene shi, wato gadan abin yayi, shi ma haka ubansa yayi, da haram din aka rene shi. To malam, ta ko ina dumu dumu kana da haram. Sai manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ina za a amsa mishi? Kaga Allah ya ba mu ka'ida, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne in ma ibada ko addu'a, Allah yana karɓa ne wurin masu kiyaye shi. Matukar baka kiyaye Allah, ka cire kanka ma a lissafi, saboda Allah ba zalimi ba ne. Kar ka sa kanka a lissafin waɗanda ma za su tsira, sai dai ka sa kanka a lissafin waɗanda ke neman gafaran Allah. Wanda in ka dace shi ne Allah ya gafarta ma, to sai ka samu lada a kai. Manzon Allah ya ce fa anna yustajabu li zalika, a wata riwaya, ta ina za a amsa ma wannan? Wannan hadisin yasa malamai suka ce ashe cin abinci, ashe mutum ya ci abinci hujjarsa ta fi ƙarfi akan ma hujjar tafiya, domin ita kanta tafiyar mahallul ijaba ce. Kar mu manta cewa akwai hadisai da suke nuna cewa mutum idan yayi tafiya, ba ma abincin nashi ba, mutum in yayi tafiya kawai, wannan tafiyar ita kadai sababi ne na ijaba. Saboda akwai hadisin da har yanzu Abu Hurairah ya ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasu da'awatin mustajabatu la shakka fihinna. Addu'o'i guda uku Allah yana karɓan su, babu shakka, babu shakka game da haka, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da'awatul mazlum, na farko addu'a wanda aka cuce shi. Na biyu ha da'awatul musafir, addu'ar matafi. Shi kaga da zaran ka fara tafiya, kana cikin tafiya, addu'ar ka Allah zai karɓa. Addu'ar ka Allah zai karɓa. Shi yasa idan ka yi tafiya lokacin sallah yayi, ka daure ka tsaya kai sallah. Domin wannan sallar da zaka yi a cikin tafiyar, da farko dai zaka yi kasuru ne. Na biyu, kaga ka ɗauki sauƙi da Allah ya ma. Na biyu, duk addu'an da kai a wannan sallar Allah ya karɓa. Me dalili? Saboda kana kan tafiya. Saboda annabi ya ce mutane uku ba makawa, babu shakka. Manzo Allah ya faɗi wannan, ya ce babu shakka addu'a su Allah yana karɓa. Idan an cuci mutum yayi addu'a, Allah yana karɓa. Na biyu, addu'ar matafiyi Allah yana karɓa. Na uku fa, da'awatul walidi ala waladihi, addu'ar uba akan ɗansa Allah yana karɓa. Shi wannan wato hadisi ya zo da lafazi uku cikin ikon Allah. Shi ke nuna maka cewar iyaye, wato a guji bakin iyaye, a guji bakin iyaye. Wannan lafazi yana sahihu sunan Tirmizi, hadisi na 1905. Manzon Allah ya ce da'watul walidi ala waladi, addu'ar mahaifi akan ɗansa. Idan aka ce addu'ar mahaifi akan ɗansa, ana nufin addu'a mara kyau, shine ala. Idan mahaifi, iyaye suka yi addu'a mara kyau akan ɗa, Allah yana karɓa. Wannan dalilin yasa aka ce iyaye su guji furta kalma, magana in za ta fita daga bakunan su ta zama mai kyau, saboda matuƙar magana ta fito mai kyau ce mara kyau ce, in dai akan ɗa ne Allah yana karɓa. Saboda wannan lafazi ala waladi. To in ka koma sunan Ibn Majah, kitabu du'a, babu da'awatul walidi wa da'awatul mazlum, har yanzu hadisin Abu Huraira, lafazin hadisin kuma sai zo da salasu da'awatin yustajabu lahunna la shakka fihinna, da'awatul mazlum, da'awatul musafir. Sai manzon Allah ya ce da'awatul walidi li waladi, li waladihi. Kaga ala waladihi daban ne da li waladihi. Wannan lafazi shi ma ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisi na 59. Kaga ya nuna addu'ar mahaifi ga ɗansa Allah yana karɓa. Idan mahaifi ya yi addu'a mai kyau ga ɗansa, Allah ya ma yaro albarka, to Allah yana karɓa. Idan iyaye suka yi addu'a mara kyau akan ɗansu, nan ma Allah yana karɓa. Sannan kuma ya taho ma atlaqa wa lam yukhassis. Akwai lafazin da ya zo da hakan, yana sahihu sunan Abi Dawud. Hadisi guda ne amma ya zo da lafaza uku, shine hadisi na 359. Manzo Allah ya ce salasu da'awatin mustajabatu la shakka fihinna. Sai manzo Allah ya ce da'awatul walidi, sai ya shiru. Kaga ba a ce ala waladihi ko liwaladihi bala, da'awatul walidi kawai, da'awatul musafir, da'awatul mazlum. Shi yasa shi Shi mahaifi gatan da ya samu babu wanda ya samu irinsa ga ɗan adam, babu. Iyaye sun samu wata gata wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yasa biyayya baya ga ta Allah da ta manzo sai ta iyaye. Don haka yasa hakkin su yafi kowane hakki girma. Fadalla ala ayyati halin kanat da'awa lil waladi aw alayhi mustajab. Ta kowace siffa iyaye suka yi addu'a ma yaro, imma addu'ar alheri, imma addu'an sharri, imma ba addu'a, magana ce kawai. Magana ce kawai mahaifi yayi, to tana tabbata ga ɗansa. Shi yasa annabi ya ce ka nemi yardan kawai. Ridallahu fi ridal walidain. Yardan Allah yana tare da na iyaye, saboda ransa kawai in hankalinsa ya kwanta to rayuwarka za ta yi daɗi. Idan iyayenka hankalinsu ya tashi, ba sai sun furta kalma ba, duk inda kake bala'i sai ya same ka. Saboda yardan kurum Allah ke dubawa, yardan nasu, kaga ba ma sai sun furta kalma ba. Inda a ce ya tsaya ga addu'o'in da aka samu, to la shakka da sauƙi. Idan uba bai furta baki ya maka bakar magana ba, wannan da sauƙi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauki yardansa ya haɗa da nasu. Saboda ka kaga ba sai ma sun furta magana ba. To a nan wanda ya gwada maka duk albarkar da tafiya take da shi, kana aqrabu ila ijabati du'a. Dan idan mutum yana cikin tafiya, to yana cikin wani halin da idan ya roki Allah, Allah zai karɓa. Musunnatu husuli inkisarin nafsi bi tulil gurba anil awtan. Saboda me? Saboda shi matafiyi, idan mutum yana cikin tafiya to komai wato lalacewan tarbiyyarsa zaka ga ya dan canza, saboda ya ga duniyar da bai gani ba, ya bar ƙasar da ya saba, don haka dole sai ya bi ta a hankali, shedanun gurin sun fi shi. To ashe kenan akwai nadama a zuciyar matafi. Ana samun nadama ko da matafiyin fasiki ne. Wannan nadamar da tawali'u dama suke sa mutum ya kusanci Allah. Girman kai yana nisantar da kai ne daga Allah, kaskantar da kai yana sa ka kusanci Allah. Saboda haka yasa mutum lokacin da ya bar ƙasansa yana shiga wani yanayi na abin tausayi. Wannan hali na abin tausayi da shiga wahala da kunci, sai Allah ya bashi taimako. In ya roki Allah, Allah zai amsa mishi. Amma duk da haka ka duba, saboda abincin ba na ƙwarai ba ne, manzon Allah ya ce fa anna yustajabu li zalika. Kafin ma ka bar ƙasar ka yi tafiya, matuƙar abincinka ba na ƙwarai ba ne, wannan tafiyar wato ijabar da ake fatan za a samu ma babu ita. Akwai littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kiransa al-Jawabul Kafi. A farkon littafin, a shafi na 10, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi magana game da muhimmancin abinci. Mu lura da yanda muke samun abin da muke sakawa a cikunanmu, mu riƙa duba wato sababin abincinmu. Wa'lamu anna Allah la yaqbalu du'a min qalbin gafilin lahin. Allah bai karɓan addu'a daga mutumin da zuciyarsa ta rafkana. Fa hadha dawa'un nafi'un muzil lidda'i wa likulli ghaflatil qalbi an Allah tubtilu quwwatahu. Wa kadhalika aklul haram, ya ce haka nan kuma mutumin da ke cin haram, idan mutum yana cin haram, yubtilu quwwatahu, wannan abincin da yake ci, ita addu'a idan ka buɗe baki ka yi ta, ƙarfin imaninka da tsarkakan ranka shine yake zama abin da wato yake ɗaukan wannan addu'ar ya kai ta ga Allah. To idan kana cin haram, sautin da ke fita bakinka yana da rauni, addu'ar taka in ka yi ta ba ta da nauyin da za ta iya tafiya. Yud'ifuha, saboda wannan abincin da kake ci wanda yake ba halal ba ne, sai addu'an ta zamanto ta yi rauni. Ya ba da misali da Imam Abdullah bin Ahmad da ya kawo kitabu Zuhudi, wato ya kawo labari cewa asabu bani Isra'ila bala'un, akwai wani lokaci da Allah ya jefa bala'i ga bani Isra'il a zamanin da, fa kharaju makharajan, saboda haka sai suka fita bayan gari, saboda me? Saboda su roki Allah ya kawar musu da wannan bala'i. Fa auha Allah azza wa jalla ila nabiyihim, sai Allah ya ma annabin su wahayi a zamanin da ne, in aka ce zamanin banu Isra'il kafin zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya wahayi ga annabin su an akhbirhum, ya ce ka ba su labari, Innakum takhrujuna ila as-sa'idi, yanzu gashi kun baro gari, kun taho bayan gari, amma bi abdanin najisa, duk jikunan naku akwai najasa. Wa tarfa'una ilayya akuffan, waɗannan hannuwan da kuka daddaga kuna roƙona, qad safaktum biha dima, da waɗannan hannuwan kuka zubar da jinin wasu. Wa mala'tum biha buyutakum min al-harami, kuka tara dukiyar wasu kuka kawo gidajenku kuka zuba kuna ci. Al'ana hina ishtadda ghadabi alaikum, sai yanzu da fushi na yayi tsanani, sannan za ku fito bayan gari ku zo saboda rainin waye ku ce kawar muku da wannan bala'i. Allah ya ce wa lan tazdadu minni illa bu'dan, fito wanda kuka yi bayan garin ba zai ƙara muku komai gare ni ba face daɗa nisanta. Kar ku tsammani cewa zan amsa muku, ba zan amsa ba. Allah ya ce ka gaya musu, ya gaya ma annabi. Kaga haka ne ai. Mutane ne sun tara dukiyar haram, an kai ga wanda ma yake nema ta halal ya zama abin nunawa da yatsa saboda ɗaiɗaiku ne. Kaga ko dole bala'i ya zo. Tunda bala'i ya zo sai kuma muka ɗaga hannuwa muna cewa Allah ka kawar mana, Allah ka kawar mana, amma kuma har yanzu dai abincin namun fa haram ɗin ne, abin shan haramun ne, tufafin haramun ne. Manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu. Al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala Abu al-Abbas a mujallal na 7 shafin 65 ya ce fa min shartid da'i, yana daga sharuɗa na mai roƙon Allah, bi an yakuna aliman bi annahu la qadira ala hajatihi illa Allah ta'ala. Da farko, kasancewar ba mai iya kawar maka da wannan damuwa sai Allah. Na biyu, annal wasa'ita fi qabdatihi wa musakhkhara bi taskhirihi, hanyar da ake bi a samu nasara dai tana hannun Allah. Wa an yad'u bi niyyatin sadiqa, idan zaka yi addu'an kuma ya zama zuciyarka akwai gaskiya, ka yadda cewar wannan damuwar da ka shiga ba mai kawar maka da ita sai Allah, sharadi ne. Na biyu, ka daga hannuwa ka roƙi Allah, roƙon nan da kake har a zuciyarka da gaske ne, ba wai kana shakka cewa Allah zai iya kawar maka da wannan damuwar ba. Na uku ba, wa in yakuna mujtaniban li akli harami, dama can ka nisanci cin haram. Idan ka nisanci haram to an gama. Allah ka tsare mana rayukanmu.